Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da PS News Hausa. Za ku ji cewa Zamfara an kama wata mata da harsashi 999 na AK-47 za ta kai wa tsabibin shugaban 'yan bindiga. Mai sauraro, kada ka manta, labarin kai tsaye na zuwar muku ne daga www.psnews.com.ng. Za ku iya ziyartar shafukanmu na sada zumunta. Za ku ji cewa rundunar 'yan sanda sun yi nasarar kama wata mai yiwa 'yan bindiga safarar makami a jihohin Arewa maso yamma da tsakiya. An kama Fatima Lawal ne mai shekaru 30 ɗauke da harsashe guda 991 na AK-47 za ta kai wa wani ɗan bindiga mai suna Ado Aleru a Zamfara. Kwamishinan 'yan sanda CP Ayoba Elkana ya ce an ƙwace makaman, sannan tuni an fara bincike a kan lamarin, idan an gama za a gurfanar da ita a gaban kuliya. Jihar Zamfara. 'Yan sandan jihar Zamfara sun cafke wata mai shekaru 30, Fatima Lawal, ɗauke da harsashai na bindiga AK-47 har guda 991, kamar yadda jaridar LIB ta rawaito. Kwamishinan 'yan sanda jihar Zamfara CP Ayoba Elkana ya yi zantawa da manema labarai a yau a ranar 26 ga watan Nuwamban shekarar 2021. Ya ce wacce ake zargi tana kan hanya zuwa kai wani ɗabibin ɗan bindiga mai suna Ado Aleru, wanda ya daɗe yana addabar mutanen Zamfara da kewaye. Kaɗan daga cikin hotunan matar da za mu nuna muku a yanzu. Kamar yadda kwamishinan 'yan sandan ya ce, a ranar 25 ga watan Oktoba shekarar 2021 da misalin ƙarfe 9:30, 'yan sandan rundunarsa da na FIB da STS ƙarƙashin jagorancin DSP Hussaini Gimba sun kama wata Fatima Lawal, 'yar asalin ƙaramar hukumar Kauran Namoda, wacce ta ƙware wurin yi wa 'yan bindiga safarar makamai a jihohin Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kaduna, Katsina da kuma Naija. An kama ta ne a gada biyu da ke ƙaramar hukumar Bagudu da harsashai 991 na bindigar AK-47 za ta kai wa shugaban 'yan bindiga mai suna Ado Aleru da ke ƙauyen Dabagaji a jihar Sokoto. Haka zalika, Elkana ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike a game da lamarin. Na yi farin ciki da aka kama ni, na san laifi nake yi, in ji mai kai wa 'yan bindiga bayanan sirri a Zamfara. Hatsabibin mai kai wa 'yan bindiga bayanan sirri Babuga ya amsa shi ne ya gayyaci 'yan bindiga ƙauyen Wanke a ƙaramar hukumar Gusau domin su sace wasu shanu guda 240. Rundunar 'yan sandan Zamfara tare da rundunar FIB, STS da ga hedikwata a Abuja ƙarƙashin jagorancin DSP Gimba a baya sun yi halan wanda ake zargi a Gusau, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Kwamishinan 'yan sandan Zamfara Mr. Ayoba Elkana ya ce an kama wanda ake zargi ne da taimakon bayyana sirri da aka samu game da shi. Ƙarshen labarin kenan da ya zo muku daga www.psnews.com.ng. Za ku iya ziyartar shafukanmu na sada zumunta. Idan a YouTube kake kallon wannan bidiyo, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribing. Idan kuma a Facebook kake kallo, ka yi ƙoƙari ka danna mana following domin kasancewa tare da mu.